Oh, yanzu kuma ana ta barazana da tsuliyoyin jama'a a gari. Ka kowace yanzu sai ta tsuke tsuliyar ta wuri guda ta adana.
Allah tsine miki albarka ba biyan in biki dora bidiyon ki da kanki. Hakin a kuka ke ga su dora bidiyo.
Ya zama dole kowa ya fara ɓoye tsiraicin shi, cewar Mai Wushirya. Hassan Makeup ya tsunduma rikicin bidiyon tsiraicin Babiyana. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Idris Mai Wushirya ya bayyana cewa lalle ya dace kowa da kowa ya dinga kiyayewa da mutanen da zai yi mu'amala da kuma sauran mutanen da zai dinga turawa abubuwansa na sirri, domin yanzu rayuwar ta ɓaci, kowa zai nemi ya ci dunduniyanka ne. Lalle Mai Wushirya ya nuna ɓacin rai, sannan kuma ya yi alawadai da abubuwan da ke faruwa a masana'antarsu ta TikTok, inda halin yanzu Babiyana an bankaɗo bidiyonta da wasu tsirarun 'yan TikTok wanda su ba tsautsayi ya bi ta kansu aka yi ram da su. To sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, Idris Mai Wushirya akwai wasu muhimman shawarwari da kuma muhimman bayanai wanda ya fitar game da wannan rikicin da yake faruwa a shafin TikTok. To ma sauraro, ga dai bidiyon nan sai ku gane wa idonku abin da ya faru, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Oh, yanzu kuma ana ta barazana da tsuliyoyin jama'a a gari. Ka kowace yanzu sai ta tsuke tsuliyar ta wuri guda ta adana a batta. Ai ta saba mata garin rin, ana daɗa wanke ta, ana sabewa, ana fidda duk wani yauƙi da yake cikin ta. To abu ya zama masifa da bala'i. Wannan wace iriyar masifa ce aka shigo kuma yanzu? TikTok ɗin ya tashi daga kan ayi rigima, ayi meye, ayi meye, kuma ya zamto yanzu kawai farji, wasan farji ake. Wasan farji da farji ake. Wai kowane ɗan kutuma bura uba yana da gindin nan bai kalli nasa. Duk wanda ya ƙara kira na ya ce min wai ai an ce an tura wani abu, sai na ci gutsun wasa. Wai sai ku dinga cewa ni in tura muku ku gani. Ku duk ba ku da farjinan kalla, ba ku da shi a jikin ku, duk na ga abu ɗaya ne. Ko ku na wasu sun fi burge ku, ba ku na ku baya burge ku. Kun ga ku ni abina nake son gani, da na yaka sai in hanga in kalli abina. Yan shi kenan ɗan rasa rasa ma da kuke yanzu duk kun kashe kanku kasuwa. Babu mai kira. A to duk kun kashe kanku daga lashe-lashe har zuwa turmi da taɓarya, kun ga lamari duk kun kassara shi. Allah ya shirye ku ina kuna da niyyar shiriwa. Sai ka ga wai karuwa ba tsoron Allah ta fito ta wanke idan ta, wai tana yi wa wai uwarta mace wai raddi wai akan wai karuwanci ko akan wani abu. Don gutsun uwarku ku kai ku an kasa gane inda kuka dosa. Ku ko Fir'auna fa da ya zo fa ya fa nuna waje duniya fa ina ya dosa, amma ku don gutsun uwarku ba ku da inda ku astaghfirullah ku sa mutum ya ta zagi. Masifu iri iri, kaga inda ake masifa daban, inda bala'in ma ya shigo daban, inda ake masifa daban, inda bala'in ya shigo daban. Allah kai mana magani wannan masifa. Yanzu wannan bala'i da ya faru a ƙasar Borno na wannan ambaliyar ruwan, duk tsinannin fa a nan suke. Astaghfirullah. Komai Allah dai yana da hujja. Allah Ubangiji ya yaye wannan masifa. Wannan kuma ibtila'i da ya faɗa wa mutanen Borno, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa wani tsani za su haura wanda duk jihohin Najeriya sai sun yi suna a garin abin. Sun shiga musiba, kaga ma an ce masifa har ta doke ruwan yayi gudu ya je ya doke fa katanga fa makabarta, kana gani ya shige, duk mutane suna ƙasa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya fidda ku daga cikin wannan musiba. Allah Ubangiji ya sa ka fara da ƴan uwanmu da iyayenmu da ƙannenmu da masu ciki da me, Ubangiji subhanahu wata'ala ya mayar muku da alkhairi mutan Borno. Allah subhanahu wata'ala ya mayar muku da mafificin alkhairi cikin salama. Ku kuma innan matan da kuke ta tutiya da iskanci ko ku burin ku ji yanzu kowace ku zauna kowace, to ai ku kuna ta kace kanku kasuwa ne wannan maganganun da ake. Wannan ta fito ta ce tana da tsiraicin wancan, wancan ta fito ta ce da suna da kuma karuwan da suke fitowa suke cewa wai su ba ma sa wai iskancin ma, har suke da bakin goranta su. Shikenan ku yanzu tsuliya ku ce ta zama barazana, ku sai ku je ku ta yi.
Oh Allah, zancen tsuliya, zancen tsuliya, zancen tsuliya duk ya biya karaɗe ko ina, na shiga uku. Dan Allah 'yan matan nan ba za ku ringa kiyaye kanku ba? Ku ringa zuwa kuna sakin wannan abu raɓashe shi haka, eh? Dan Allah ku ringa ɗan tattala mana wannan abubuwan mana. Sai kowa ya ga me abun ne. Iskancin nan fa ba lallai sai an yi shi fa a fili ba fa. Sai a shiga bargo a kashe fitila mana, ballantana ma munafiki ya miki bidiyo. Yau ni na ga wannan masifa. Me yi ne dai aka yi masa, kowa dai ya ringa iya bakin shi. Idan ka ji zanin wancan ya ɓarke, ya nya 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 nya, ha Allah Allah kake ka faɗa, ha Allah Allah kake ka faɗa, kana sauri kana rawar ta kaɗi rawar ɗan gindi, ka je ka ce gashi yau ka ji ɓarakar wani. To kai ma wata rana taka za a ji idan baka kiyaye ba.
Dan Allah a ringa kiyaye wannan, a ringa kiyayewa. Haba, zance ca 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 yayi yawa. Gindi gindi gindi, yau an ga gindin wancan, gobe an ga gindin wancan, kullum a cewa an ga gindin wancan ake yau. Haba, haba, dan Allah. Gindi ya koma haja. Haba, na Allah ku ringa kiyayewa. Ni na gaji da wannan jin dan Allah labarin gindin, dan Allah a takaita min shi, ban so. Haba.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Hassan Makeup ya tsunduma rikicin bidiyon tsirecin Babiyana, inda rikici ya barke a masana'antar su ta TikTok. Lalle Hassan Makeup ya bayyana cewa abun da ake yi yanzu ya fara fin ƙarfinsu, domin kuwa wasu gaggaggan 'yan balaja'u su ne suka shigo domin su haɗa kansu su yi ta faɗace-faɗace da kuma yaƙe-yaƙe. Hassan Makeup dai ya share wa Babiyana hawaye, inda ya bata shawarwari, sannan kuma ya ce ba komai bane abun da ta yi, domin kuwa abun da ta yi ba wani abu bane in za a haɗa da sauran 'yan TikTok. Lalle Hassan Makeup ya nuna ɓacin ransa, sannan kuma ya yi wa waɗannan wanda suka bankaɗo asirin Babiyana tsinin tsinin, wanda a halin yanzu ana can ana ta kurma yaƙi tsakanin Hassan Makeup da maƙiyan Babiyana. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Allah tsine miki albarka Babiyana in biki dora bidiyon ki da kanki. Hakin a kuka ke ga su dora bidiyo ko kin ko kin so ko kin so Babiyana bidiyon ki yawo take. Dan haka kan maki da ba akan ki ba aka wara. To menene bidiyon ki ba dan tsakan ki ba aka gwado. Bidiyon ki ba da namiji ba aka ganki. Bidiyon ki kaɗai sai aka gwado kina ɗaukan kayan ki. Menene to? Brezil da ke shawa nuna ki shikenan sai wani abu gutsun uwar uban da bai kwasa ba dora bidiyon ki. Akan ki aka wara dan gutsun uwar su ga wallahi wallahi bisa ƙarshe mai kyau. Kan wani abin da zai tara miki hankali akan wannan dan abin don kin yi bidiyo kawai haka kawai shikenan. Allah uban sodili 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 da ke da Babiyana, dan Allah da Annabi ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Waɗannan ku bai daɗi ko ɗaya. Na mi ya daɗi. Wallahi waɗan ku bai daɗi ko ɗaya, na rantsi da Allah ba ma'ana ba komi waɗan ku. To gwanda ma ku yi haƙuri kawai. Me wani nuno bidiyo wani waye da wane da wane. Ka wanda ya sake tu sa mana bidiyon iskanci a social media. Ka ku kuskura in akwai maka wanda ya sa mana. Ehe. Kawai ki ce kun yi kawance a da kun yi kusa, ba abin da ya sha maka babu, kun kashe kun binne tsakanin ku da ita. Lokacin da je Tahir ma tare na gan ku. Gurin kwancin ku ɗaya. Kaya har iri ɗaya kuke da ita. Kina ku da haka kun yi kusa. Ke Babiyan da ke sodili ka ku mana hayaniya dan Allah da Annabi. Waɗannan ku ya biyar daɗi ko ɗaya. Namu ya fi daɗi. Kuma namu yanda aka ci tsinin gutsun uwar mutum. Ko kallin da aka yi ka ta kirki a faɗan mu. Faɗan me zaka wallahi ni Allah ban ki ba ya komo baya. Ke ha ƙofar gindin ki ta kai haka. Ƙofar gindin ki na rantsi da Allah ta kai haka. Ha sai a ruwa miki zani kuda iya bi tsami kwarta rikicin kayan wari. Ke baki da baki magana, na rantsi da girman Allah. Ba biya na hononan ta ne, hononuwan ta masu kyau tsaf, tabarkalla bismillah, nonan ta. Shi nonan ta ne kadai aka gwado, tabarkalla salamun kaulun ka a cinye miki jiki mayu masu cin bashi. Ba a ban ba sauran kuɗi na ai, ba a ban ba sauran kuɗi na, kuma sauran kuɗi ma ba ita ba ta biya, battar kuɗin da za ta biya ni. Ehe. Ni baki na bai likuwa. Bai likuwa baki na a ciko min sauran kuɗi na, ana so na bakin ya liku dan uban mutum. Wai kazama. Ga ci kazama. Ke gindin naki ba zawa ba kika baza shi ya tabar ma waye bai ci ba. Ke ki shirgi. Ba ki da bakin da zaki ma wani gori, na rantsi da girman Allah. Da kanki sai kin yi buluke na zan wasa, sai kin yi bulukin kina da kanki, sai kin yi buluke na da kanki da kashin kanki. Sai kin yi buluke na zan wasa. Ban ni wasa cin gutsun uwarki. Wayyo, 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 Babiyana. Babiyana albishirinki. Sallah mutuwa cikin dangi kaka ce in ga miki ajiye hankalinki, billahi lazi Babiyana ba ke ɗaya bace ba. Na ci wasa ne a gurin wasu. Wayyo! Babiyana kin ga wasan zirkin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk wanda ta san ta taɓa yin bidiyo ta tura masu ramai, na rantse da Allah a yanzu yanzu wani aka gwada mai bidiyo ta mata sun kai ɗa 40. Na rantse da Allah a cikin wannan 'yan watannin da ku wata ko sati 2, dole ta san akan kuɗin da bai kai bai kawo. Ta tura bidiyon gabanta ko banta, ko kuma ta tura ma namiji tana, ko kuma ta tura iskan tana shawa nonon ta ko wani abu. Na rantse da girman Allah ko an yi iskanci da ita an mata bidiyo, wallahi wallahi na gani. Wallahi wallahi na rantse da girman Allah naki wasa ne, wallahi naki ba komai bane a gurin wasu. In gaya miki. Wayo Allah ya wayo Allah wayo.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu.
Kun dai ji cewa Idris Mai Wushirya ya bayyana cewa ya zama dole yanzu kowa ya dinga yin kaffa-kaffa da kuma ɓoye tsiraici, domin ko yanzu an koma talle da tsiraicin mutane ko kuma an koma neman kuɗi da tsiraicin mutane. Mutum zai zo ya nemi tsiraicinka, ya zo yana kuma maka barazana sai ka ba shi miliyan 10 ko 20, in ba haka ba ya bayyana duniya ta gani. To duniya ina zaki da mu? Kana kuma kun ji cewa Hassan Makeup ya tsunduma cikin rikicin bidiyon tsiraicin Babiyana tsundum, inda halin yanzu ya bayyana cewa lalle bai zai yafe wa waɗanda suka yi Babiyana wannan abu ba, kuma sai ya ɗaukan mata fansa, sannan kuma ya shiga faɗan babu ruwan mutum da Babiyana. To ma sauraro, a nan muka karkare cakwalkwalin labarun namu. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Ku huta lafiya.